Musin. Tun da ka ɗauko yarinyar nan ta kwana biyu a cikin gidan nan, ya kamata ka ɗauke ta ka maida ta wajen 'yan uwanta ko?
Hajiya, in yanzu aka ce ta bar gidan nan, ina za ta je? Ba ta da kowa, ita kaɗai ce ta rage a cikin danginsu.
Ni ina tunanin ya labarin da Ilham ta bayar ya fahimtar da mu. Idan muka la'akari da yanayin da take ciki. Tunda har Allah ya sa ta faɗo hannun, ya kamata mu riƙe ta zama ɗan uwanmu a musulunci. Mu riƙe ta na har abada. Domin Allah ya ce duk mutumin da ya taimake wani, shi ma zai taimake shi.
Hajiya, ki haƙuri don Allah don Annabi Ilham ta zama haifaffiyar gidan nan.
Wai kan Musin yake damun ka ne akan yarinyar nan? To in gaya maka gaskiya, ba za ta ƙara kwana ɗaya ba a cikin gidan nan ba. Ya za a ka ga yarinya a kwararo ka ɗauko ta ka ce wai za ka kawo ta cikin gidan nan sai ta zauna?
Gaskiya Hajiya, ina bayan ki, sai ta bar gidan nan dan tsintacciyar mage ba ta mage.
Ke? Ina ruwan ki ake magana? Ki ƙara saka mutane baki.
Hajiya, ko yanzu na bar gidan nan, na san kun taimake ni, taimakon da ban taɓa yin tsammani ba a rayuwata. Saboda haka zan tafi kamar yadda kika faɗa.
Babu inda za ki je, kina nan tare da mu.
To idan har yanzu ta tafi ma, ina za ta je?
Zan shiga duniya in ci gaba da rayuwata har Allah ya haɗa ni da wanda zai taimake ni irin taimakon da kuka yi mini.
Ba haka za a yi ba. Hajiya, ki yi haƙuri ki bani kwana 2. Zan je in nemo idan inda za ta koma ta zauna. Amma magana a ce ta bar gidan nan gaskiya ba ta so ba.
Wai kai Musin, me dalilin wai kake tada hankalinka ne akan yarinyar nan?
Hajiya, idan ta tafi za ta iya zuwa ta yi ta halaka yadda iyayenta suka halaka. Kuma fa Allah zai iya kama mu da alhakin irin wahalar ta shiga ba.
Shikenan. Ni da ta zauna zuwa wani lokacin. Amma a gaskiya ina tsoron zama da mutumin da ban san ko shi wane ne ba.
Hajiya, na gode da yawa. Allah ya saka da alheri abubuwan da kuka yi. Kuma abubuwa na alheri. Hakan ba zai sa an saka muku da mugunta ba.
Yanzu Hajiya kin amince ta zauna a cikin gidan nan?
Eh wannan to menene kuma?
Amma fa
Ba komai Hajiya, ba komai.
Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya mani, numfashi ta karuwa.
Ke ya ko da ɗaya banza. Jina take tafiya.
Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata gashi
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alif Lam Ra. Ya haka, ba ki daina karatun Qur'ani ba ne? Ai ya kamata ki rage murya ko kuma ki kashe. Kuma sai kika ƙure mishi dole.
To dan tana karatu sai ya hana ni kallo?
Assalamu alaikum. Eh? Me yake faruwa ne haka kuke ta jayayya? Eh? Ina tambayar kowa ya shiru.
Yaya Muhsin, dan tana karatu sai ya hana ni kallo?
Ki dalla ya fara. Ke kullum gaba ɗaya babu wata matsala a gidan nan in ba ki kaɗai ba. Ki shiga hankalinki ba. In ba saboda tsabar rashin hankali ya za a ki haɗa kallo da karatun Alƙur'ani. Kin ga dakata haka ne ki bar su kawai gobe kya ƙarasa.
Idan ya kai gobe faranta zai ɓaci.
Ta yi ce.
To.
Bar su a nan tashi tashi ki wuce ki je ki kwanta.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya yi rantsuwa da zamani. Yana cewa duk mutum ɗan adam yana cikin asara. Wanda baya cikin asara, wanda ya ba da gaskiya ga Allah kuma ya aiki na gari. Sannan ya yi nasiha da gaskiya, sannan kuma ya yi nasiha da yin haƙuri. Allah ya saukar da wannan sura ne domin musulmi su yi gaskiya kuma su haɗa kawunansu sannan su taimaki junansu.
Kina da basira gaskiya. Kin yi karatun addinin ki tun kina ƙaramar ki. Gashi na zamanin ma bai barki a baya ba.
Ruƙayya, muna tsoron wannan zamani da muke ciki, musamman ma yadda mutane suke ta zub da jinin ɗan uwansu kawai ba don komai ba, don biyan buƙatan kansu, kuma ba tare da tunanin cewa Allah yana ganin su ba.
Ga kuma wata babban matsala. Masu kuɗi ba sa son taimakon talaka. Musamman masu kuɗi ba sa so masu yi mu'amala da talaka. Saboda suke idan suka yi mu'amala da talaka za su taimaki talaka. Sun manta da cewa Allah shi ya mai kuɗi, shi ya talaka. Kuma Allah da ya mai kuɗi ba wai yana son sa ba ne ya shi mai kuɗi, ko ba wai yana kin talakan ba ne ya shi mai kuɗi, duk yana son su, haka Allah ya so ya tsara kayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya duba dukiyanka ko kyanka ko suranka ko komanka, illa yana duba zuciyanka da ayyukan da kake aikatawa.
Malama Ilham kenan. Gaskiya karatun naki yayi nisa. Yanzu dai ki tashi mu je mu ci abinci, sai mu dawo ɗaura inda muka tsaya.
Ko kai kenan. Na san kina ke iya jure yunwa. Mu je.
Yaya?
Ni ba za abin da ya ma'ana.
Ga mu da abin da ya Kun ga, idan ma kina jin kunya ne ko kuma kina shakkar ɗaukar wani abu, ni zan zaɓa miki abin da ya dace da ke. Shikenan? Eh?
Gulma da kini bibi. Ai dai mu gani. In tusa ta hura wuta.
Ke? Ina ruwanki? Me haka?
To ni wani abu na ce? Ai ni cewa ne ai dai mu gani.
Wallahi ki shiga hankalinki, na gaya miki.
Musin,
Na Hajiya.
Tun da wuri ka sa yarinyar nan ta haɗa ina ta ina ta ka ɗauke ta ka raba ta da cikin gidan nan. Na gaji.
Hajiya, kina da ikon da za ki zartar da duk wani hukunci a kanmu a cikin gidan nan. Amma ina so in makale a ƙarƙashin ina dan Allah dan Allah. Ki ƙara bani dama guda ɗaya tak.
Zan iya yi maka alfarma akan komai, amma ba kan wannan yarinyar ba. Ba zan yi ba, sai ta bar gidan nan yau.
Na miki alƙawari Hajiya, insha Allah gobe Ilham za ta fi gidanmu. Zan nemo mata inda za ta yi gida.
Musin, ina jiye maka faɗawa ga halaka. Ina tsoron kada wani abu fa ya same ka akan yarinyar nan, ka dage.
Insha Allah ma babu abin da zai faru. Sai dai alheri. Ni dai abin da nake so da ke shine ki taya ni da addu'a.
Shikenan, na ba ka kwana ɗaya, gobe ka san inda za ka ɗauke ta ka maida ta.
Na gode. Wallahi kaina ya kulle. Na rasa me yake min daɗi. Kuma ji nake a zuciyata ba zan iya rayuwa ba idan har Ilham ta bar gidan nan. Saboda ta shiga jikina. Ta zama jini na, jinta nake kamar 'yar gidan nan.
Wannan sun ga wata shawara, amma ban sani ba ko za ka amince da ita.
Ina jin ki.
Me zai hana ka faɗa Ilham cewa kana son ta da aure? Domin na kun dace, kuma na san ita ma za ta amince da haka.
Tabbas idan na ce ba na son Ilham na yi ƙarya. Sai dai kuma na san ko na faɗa Hajiya ba ta taɓa yarda ba. Saboda Hajiya ta tsane ta. Na rasa me Ilham ta yi ma Hajiya. Saboda Hajiya gaba ɗaya ta tsane ta, ba ta son ganin ta a cikin gidan nan.
Tabbas na san za a kai ruwa rana. Amma me yasa in Hajiya ta ki amincewa ba za ka faɗa ma kawu ba? Ka san Hajiya tana tsoron kawu.
Haka ne, amma zan yi nazari akan wannan magana taki. Zan ga me kamata a yi.
Hakika na faɗa tarkon so da ƙaunar Ilham. Duk wani mutum mai tunani da hangen nesa zai so Ilham ta kasance matarsa. Hakika na faɗa tarkon so da ƙaunar Ilham, kuma dole na faɗa mata.
Ilham, zuciyata ta kamu da sinki. Na rikice a kanki, shi sa na zo nan in gaya miki.
Na san zan bar gidanku, amma zuciyata ba ta taɓa rabuwa da kai ba.
Ilham, zuwanki gidan nan ya zama farin wani abu mai amfani a gare ni. Na ji gaba ɗaya ba zan iya rayuwa ba, har sai kin zama mata a gare ni, ni kuma na zama miji a wurinki.
Ta yaya zan yi in zama matarka bayan mahaifiyarka ba ta so na?
A'a, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wa ya gaya miki ba ta son ki?
Na ji, kuma na gani ta faɗa a gabana ba ta ƙaunata. Tun da nake duniya, ban taɓa jin ko jin wanda ta ƙi ni wanda ta tsane ni ba face mahaifiyarka. Kuma na rasa sanin dalilin me yasa ba ta so na.
Ɗaya da Allah, wannan kai wani hasashen ki ne da yake tunani, amma wannan magana duk ba haka take ba. Ni yanzu so nake in tambaye ki. Will you marry me?
I will be your wife insha Allah.
Ya sahibata farin cikina a zuciyata, na same ki shi kenan. Kamar da wasa so ya kama dukkan jikina, rufin idona ba na gani ko da rana. A cikin yan mata ke ce kaɗai zana nuna, kin zama hannun dama ke ce kaɗai ƙudurina. Ya sahibata farin cikina a zuciyata, na same ki shi kenan.
Kenan.
Hajiya, ki bar ni in auri Ilham. Saboda tana so na nima ina son ta. Kuma ni duk duniyar nan babu yarinyar da ta kwanta min a raina in ba ita ba.
Musin, ba za ka aure ta ba. In mutuwa za ka yi, sai dai ka mutu. Ba za ka aure ta ba.
Wai kai yaya, me yasa baka son jin magana Hajiya ne?
Da ke nake magana?
Ta ce maka menene? Za ka mare ta? Eh?
Mutum lafiya?
Kawu, matsala ce da mu taimako muke so dan Allah da Annabi ku taimaka mana.
Ku kwantar da hankalinka, ku zo mu je mu zauna.
Kawu, Hajiya ce ta kore mu. Ko saboda na ce zan aure ina.
To ita wannan yarinya ina ne gidansu?
Wannan yarinyar da kake gani ba ta da kowa a duniya daga Allah sai ni. Duk ƴan uwanta da danginta gaba ɗaya sun mutu, babu wanda yake saura a raye. Dalilin da yasa haka ne na ce ni na ji na gani ina so in aure ta. Ita kuma Hajiya ta matsa lallai sai ta bar gidan. Ni kuma na ci alwashin gaskiya sai na aure ta ta zama matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yarinya, me sunanki?
Sunana Ilham.
Ke ina ne asalin garinku?
Ni 'yar kuma ce.
Wato ke Fulatana ce kenan?
Eh.
To kina son Musin?
Eh.
To kai kana son ta?
Ina son ta kawo.
To ita ma tana son ka kamar yadda kake son ta. Ko ban ga dalilin da Hajiya Sa'a za ta ce ba ta son ka aure ta ba.
Kawu. Wai ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da asali, ba zai aure ni.
Allah sarki yarinya, ishiru. Daga yau za ki ci gaba da zama a gidana. Ni ne uwarki, ni ne ubanki. Matuƙar ina raye, ba za ki sake kukan baki da uwa ko uba ba, kuma za ki auri Musin. Da ni da Hajiya Sa'a, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Saboda haka za ni in same ta.
Ba kya raye sai wani in ce musu ba su da asali a gidan nan? To in shaida miki cewa ko kina so ko ba kya so, Musin sai ya auri Ilham.
Yaya, ni ba wai ƙi ne ba dama, ina so ne saboda a ɗan tsaya a yi ɗan bincike a kai. Yaya, bai kamata ba yarinya da ba a san asalinta ba kawai ya tashi ya je ba a san kai ya zo ya shiga cikin kuma wani hali.
Ni za ki gaya na yi bincike? To duk binciken da zan yi na riga na yi, kuma ina tabbatar miki cewa ran juma'an nan mai zuwa za a ɗaura auren Musin da Ilham a gidana. Duk abin da za a yi za a yi shi.
To kawo, ai ba ƙi ne ba dama. Tunda ya riga ya je ya gaya maka, ni dai ɓacin ranka ne ba na so a ciki. Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri. Shi kenan kawai.
To ni zan koma gida. Kar ki kuskura in ji kin yi wa yaron nan wata magana da ba shi kenan ba.
Ki haƙuri Hajiya. Tunda kawu ya riga ya yanke hukuncin nan.
Ni! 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 Ni za a yi waƙa!
Wallahi tallahi idan aka sake yayin Muhsin ya auri yarinyar nan, sai na takura mata a gidan nan, sai na hana ta sakewa.
Shike. Shike.
Na ɗauka wannan ranar farin ciki ne tsakanina da ke, ba ranar za ki tsaya kina yin kuka ba. Me yasa ki kuka?
Ina farin ciki da wannan rana. Ban taɓa tunanin a rayuwata akwai wannan rana irin ta yau. Amma kuma a wani shashi na zuciyata kukan baƙin ciki nake.
Kukan baƙin ciki kuma? To me zai saki baƙin ciki?
Na so a ce mahaifina da mahaifiyata da sauran 'yan uwana suna raye. Na so a ce sun halarci ɗaurin aurena a wannan lokacin. Wannan shi ne dalilin da ya sa ni nake kuka.
Gaskiya ne, kina da gaskiya. To amma abin da nake so da ke shi ne, ya zama dole ki tirsa samun zuciyarki haƙuri da irin wayannan abubuwan da suka faru a baya. Kin gane? Shi ne zai sake zauna lafiya. Ki tashi mu je mu Allah.
Dakata, kar ka sake ka ce mun komai. Na tsane ka, tashi ka fita ku bar min cikin gidana.
Hajiya, ki haƙuri. Mun zo ne mu baki haƙuri. Kuma sannan ki samu auren mu albarka.
Kada ka ƙara duba na a matsayin mahaifiyarka. Zama zaka tashi ka fita. Koma can inda kuka fito.
Hajiya, don Allah don Annabi ki haƙuri.
In dai haka ne, Hajiya, ki bayan dama zan yi miki duk abin da yake so. Ba ban da wannan.
Idan har kana so ka wanke tsanar da ne maka a cikin zuciyata, to ka saki wannan tsinanniyar matar taka.
Messi, na lura babu abin da zan yi mahaifiyarka ta so ni. Na kula tun da ka ɗauko ni ka kawo ni gidan kuke samun matsala da ita. Don Allah ka sake ni kamar yadda take buƙata.
A'a, ba zai sake ki ba, domin babu wata shari'a da ta yadda wani ya kashe ma wani aure.
Idan har ba za ka iya sakinta ba, to ku fita ku bar min cikin gidana.
Musi, ka sake ni, kada mahaifiyarka ta sane ka.
Hajiya, in dai kina son saki matata ba tare da ta yi wani laifi ba, zan iya haka. Amma ki sani, na tabbata ba kya so in yi abin da Allah zai fushi da ni. Saki, Allah ya halatta shi, amma baya son sa. Hajiya, ki bayan dama in yi miki duk abin da yake buƙata, amma ban da sakin matata. Dan Allah dan Annabi.
Hajiya, ko kin ki, ko kin so, na zama yarki. A yanzu ba ni da wata mahaifiya a faɗin duniyar nan da ta wuce ki. Ki dubi girman Allah, ki dubi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina zargi na akan abin da babu a zuciyata. Ba ni da niyyar cutarwa.
Hajiya, ki sassauta zuciyarki. Yanzu ne ya dace ki abin da ya dace a matsayinki na uwa. Yau ne ranar da yaya Musin ya cancanci soyayyar uwa. A tunanina duk girman laifinsa ba za ki gudunsa ba, saboda soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifi ba a misalta shi da komai.
Shikenan. Ku je, zan yi shawara.
Hajiya, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Nurse. Yaya? Wa alaikum salam.
Akwai albashir mai kyau da zan maka, amma sai ka ba da wani abu.
To.
So alhamdulillah, matarka ta sauka lafiya, an samu dan kwalelan ɗa namiji.
Allah. Kin ji ba? Ina zuwa.
Sauran me kake?
Wai da in shiga in gan shi mana da ita.
Tunda an sauka lafiya sai ka gode wa Allah, za ka ganta.
To alhamdulillah.
Barka da.
Alhamdulillah. To yanzu ya za a kenan?
Ka ba da mintuna kaɗan.
To alhamdulillah. Na gode sosai.
Kai fa.
To
Sai ku ci.
Likita, likita! Da Allah ta haihu?
Alhamdulillah, an samu ƙaruwa.
Ta wajen na?
Don ta haihu.
Eh?
Ta haihu.
Ina jira.
Sannu, kai ma me ɗaki ka kawo kenan.
Wallahi ɗaki na da Wallahi cikin ma wata 7 na ma kaji Allah da ikon sa na
Allah sarki. A'a, dan baiwa kenan kai ma. Allah ya shirya.
Hajiya, biki ga jaririn na mafari son da shi, ya kamata ku je ku duba shi.
Ai ni duk yanda nake farin cikin jariri, nake son in ga jariri jika na ko? Bana farin ciki da wannan jika saboda muguwar ƙiyayyar da nake wa uwar shi, shi ma kuma ta shafe shi.
Kin san me Hajiya? Ni ma fa jaririn nan ba na son ganin shi.
Haba Hamina, yanzu in yaya Muhsin ya ji kin san ran shi zai ɓaci. Tunda aka haifi yaron nan ba ku je kun gan shi ba ke da Hajiya.
To wane sunan wai aka raɗa a ɗan ne?
Sunan Abba aka sa masa, amma na ji sun ce za su ranga kiran shi da Halifa.
To Allah ya raya Khalifa.
Ki haƙuri. Ai tafiya ba mutuwa ba ce ba. Kuma idan na je ma ba wani daɗewa zan yi ba, zan dawo.
Yanzu bayan da za a yi in bi ka? Yanzu zan yi bankwana da jin zazzakar muryarka? Yanzu haka zan yi bankwana da kai?
Kin ga wannan ba wani abu ne ba. Ni dai abin da nake so ke kawai shine ki mun addu'a Allah ya kai ni lafiya kuma ya dawo da ni lafiya.
Baba, ni ma zan bi ka.
A'a Halifa, idan na je ba daɗewa zan yi ba. Ka ji? Yawwa, ka yi haƙuri.
To ka siya min bindigar roba.
Kar ka damu, zan siya maka bindiga har da jirgin sama ma. Ka ji? Yawwa.
Gaskiya abin yaron nan yana ban mamaki.
Ni kana abin mamaki yake bani. Mu je ki ƙarasa wurin mota.
Ya tafi ya bar ni da ciki. Sanadiyar mutuwansa shine cikin ya lalace. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin rayuwata. Sauran da ya rage kuma ba zan iya gaya muku ba, domin na bari sirri ne a cikin raina wanda sai ni kaɗai na sani. Yanzu abin da nake so, ina so in je gidan Hajiya Sa'a don na je na ɗauko ɗana Khalifa. Nasir yana da buƙatar ganina sosai.
Gaskiya wannan labarin naki shine irin labarin da ya kamata a ce masu irin fina-finan na faɗakarwa suna amfani da shi, saboda mutane wato su fahimci wasu abubuwa na rayuwa ya zama togaciya.
Likita, ina so in nemi wata alfarma a wajenka, kuma ina neman amincewarka a ko halin kaka. Ban nemi wani abu a wajenka na rasa ba, to yau ma ina neman alfarma.
To ni kuma matata, menene ki nema abu da baki samu ba?
Ina son ka ƙara aure.
Ƙara aure? Wannan wace irin magana ce wadda babu ita da haka kawai kika bijiro da ita lokaci guda? Lafiya? To ma da ke wannan magana, a zamanin nan ina ke tunanin cewa zan samu matar da take da amana kamar ki?
Akwai mace mai amana fiye da ni wanda ya dace ka aure ta. Idan ka aure ta, ka gama min komai a duniya.
To ita wannan macen mai amana ina take?
Ilham, na tsani kishiya. Bayan maƙiyi da mutuwa babu abin da na tsana kamar kishiya. Amma yau ina son ki taimake ni, ki zama kishiyata. Kuma
Dakata, dakata, ni ba wannan ba ne ya kawo ni gidanki. Na zo gidanki ne a matsayin bakuwa, kuma na koma a matsayin bakuwa. To ta yaya zan iya aure mijinki? Ni gaskiya ba zan iya haɗa miji da ke ba saboda ina da kishi.
Idan baki amince da buƙatata ba, na rantse zan bar gidan likita.
To me yasa ke so na aure shi?
Saboda ba na son ki nisa da mu. Gani nake idan kika bar gidan nan kamar wahalar ki bata ƙare ba.
Ni faɗa ma a baya na yi irin wannan tunanin, amma sai na lura cewa Ilham ba ta so na.
Ilham, wai ba kya son mijina?
Gaskiya ba zan iya amsa wannan tambayan naku ba. Amma na gode da wannan tayi da kuka min. Zan duba na ga dacewa da rashin dacewarsa.
Ba damuwa. Sai mu taru mu zauna gaba ɗaya, shi ma Khalifa ki je ki ɗauko shi.
Kar ki damu, za mu shirya mu je.
Ashe kina raye? Aka ce da mun ki mutu?
Ta mutu, amma sai ta dawo ta ci gaba da rayuwarta a cikin ikon Allah.
Ke yan nan, a ina ki mutuwa a tashi? Da ana yi ai da Musin ya tashi.
Ai Hajiya, a bar wannan maganganun, ya riga da ya wuce. Dama yanzu na zo ne ɗauki Halifa mu je mu ɗan yi hutu, bayan kwana 2 sai in dawo da shi.
To, da Allah dai idan kun tafi ya kamata ki dawo da shi da wuri saboda bana so ya rayu a gidan gori.
A gidan gori? To ai mahaifiyarsa ma a gidan gorin ta rayu. To din shi ma mushi gori akan ya rayu a gidan gori, ina aibinsa? To ko da shike ai gadon gidansu ne da mu gori.
Yanzu dai Ilham, idan kika tafi yaushe za ki dawo? Aka faɗa mana cewa kin mutu.
An ce muku ta mutu ne saboda ba ku damu da ita ba. Ai da aurenta.
Aure? Ilham, yanzu kika yi auren ko ki sanar da mu?
Na Allah Hajiya ki haƙuri, jiya ma ka ɗaura min aure, ina so in zo in sanar da ku. Amma ai kin san ba zan taɓa manta da ku ba har abada.
Mantawa kuma na yaushe? In ke baki manta da mu ba, ai mun manta da ke tuntuni.
A ban manta da ita ba wallahi. Wane ne mijin?
Mijina shine mijinta. Bari mu tafi saboda muna sauri.
Gaskiya mu tafi. To sarkin azarbaɓi, za ka bari a haɗo maka kayan ka aiko?
Na bar mu. Kai daidai, za mu tafi. Kai daidai.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina.
Ya sahibata farin cikina a zuciyata, in na same ki shi kenan. Kamar da wasa so ya